Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke karanto muku labarun SGL Hausa. Daga nan SGL Hausa da ke birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Yau Asabar 25 ga watan 7 shekara ta 2020. Da farko ga kanunsu. Za ku ji abin da ya sanya gwamnatin Kano ke son yi wa dokar masarautar Kano kwaskwarima ta shekara 2019. Haka kuma za ku ji cewa Isra'ila ta yi lugudan wuta a wasu yankunan Siriya. Sannan kuma za ku ji cewa rashin wurin wanke hannu shine silar wasu cututtuka da ake ɗauka a asibitocin Najeriya. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin labarun SGL Hausa daga nan birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sunana Isa Randawa nake cewa ku biyo mu sannu a hankali. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Kwamitin shugaban ƙasa na yaƙi da cutar corona a Najeriya ya ce samar da wuraren wanke hannu da dama a manyan asibitocin tarayya sun samar da su ne a ƙoƙarinsu na kare bazuwar cututtuka a cibiyoyin kula da lafiya. Babban jami'in kwamitin Dr. Sani Aliyu ya ce cututtuka da yawa da ake ɗauka a asibitocin Najeriya suna da alaƙa da rashin wuraren wanke hannu. Rashin ruwan wanke hannu shi kansa matsala ne, ba ma a lokacin da ake fama da annobar COVID ba, a har sauran lokuta baya, in ji babban jami'in lafiyar na Najeriya. Ya ce hakan tasa sun samar da manyan baho-baho inda ma'aikatan lafiya za su riƙa zuwa suna wanke hannuwansu. Jami'in ya kuma ce akwai ma'aikatan lafiyar Najeriya sama da 1,000 da aka tabbatar sun kamu da cutar corona ya zuwa wannan lokaci. Rundunar sojin Isra'ila ta ba da sanarwar cewa wani jirgin samanta kirar helicopter ya kai hari ga wasu yankunan Siriya. Rundunar ta ce matakin wani martani ne ga manyan bindigogin da Siriya ta halba zuwa yankin Tuddan Golan. A cikin sanarwar, Isra'ila ta ce jirgin ya kai harin ne kan wasu wuraren binciken sararin samaniyar Siriya. Kafofin watsa labarai a Siriya sun ce jirgin ya kai harin ne wasu wurare uku a Alkunaitar da ke kusa da iyakar ƙasashen biyu. Bayanai sun ce lamarin ya janyo raunata mutane biyu tare da haddasa gobara. Hotunan da aka watsa a intanet sun nuna wuta na ci a wani yanki mai duhu. Bayan da Isra'ila ta kai hare-haren sama kan ƙungiyar masu tayar da kayar baya ta Falastinu PIJ a Gaza da Siriya a wani martani na harin roka da aka kai wa ƙasar. Fiye da rokoki 20 aka harba kudancin Isra'ila daga Gaza, abin da ya jawo barna. Cikin dare ne kuma sojojin Isra'ila suka kai wasu hare-hare kan mayaƙan PIJ da suka hada da wajen da suke kera makamai da sansanin horon da su a Damascus. PIJ ta ce an kashe mayakanta biyu a Siriya, kuma ta sha alwashin ramuwa kan kisan. Zuwa ne ake sa ran Majalisar Dokokin Jihar Kano za ta ɗauki matsaya kan buƙatar da gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa mata, wanda ya yi gyara ga dokar masarautar Kano ta shekarar 2019. A farkon makon ne gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje ya gabatarwa Majalisar Dokokin Jihar buƙatar yi wa dokar masarautun jihar ta shekarar 2019 a kwaskwarima, don ganin an ƙara sarkin dawaki babba a cikin masu zaɓen sarkin Kano. A ranar Laraba da ta gabata ne shugaban Majalisar Dokokin Jihar Abdulaziz Garba Gafasa ya karanta takardar a yayin zaman majalisa. Matakin na zuwa ne a yayin da masarautar Kano take jiran amsar gwamnatin a hukumance kan buƙatar naɗa Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi a matsayin sarkin dawaki babba da kuma Alhaji Sanusi Ado.
Jama'a maza da mata, albishirinku, gangariyar shinkafar nan ta SDL Premium Rice ita ce shinkafar da babu ƙasa ko kuma tsakuwa a cikinta. Gangariyar shinkafa ce ta musamman. Mutanen birnin Kebbi, kada ku saki a baku labarin ɗanɗanon shinkafa ta musamman ta SDL Premium Rice. Haka a ko ina kuke a faɗin Najeriya za ku iya sayan wannan gangariyar shinkafa ta SDL Premium Rice kuma ta same ku a cikin lokaci. Domin neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya kamar haka: 0803526.
1403, ko kuma a ta adireshin suna yanar gizo na sdlpremiumrice@gmail.com domin aika saƙon karta kwana.
Tauraron 'yan kasuwa mai haske mai walƙiya, tauraron 'yan kasuwa. Tauraron 'yan kasuwa ashe yayi haske. Wani shiri ne na tallata hajoji. Tauraron 'yan kasuwa yana yin haske. Wani shiri ne na tallata hajoji. Daga Randawa Media muke shiryawa. Mai so a yi talla sai ya laso lambar mu. Aikinmu ne haɗa muku talla, talla, ko kuma tallata muku talla, tallatawa. In ma kun so ku ba mu sanarwa mai sanarwa, da ayyukanmu ne ba wani jinkiri na sannan cikin farashi mai sauƙi. Tauraron 'yan kasuwa yana yin haske. Wani shiri ne na tallata hajoji. Daga Randawa Media muke shiryawa. Mai so a yi talla sai ya laso lambar mu. Kusa 08, ku sanya 0. Ku sanya 32 don kar ku yi mantuwa. Ku sanya 17 cikin ita lambar maza. Ku sanya 6 sai 5 ba matsala. Ku sa 20 a ƙarshen lamba.
Ƙarshen shirin labarun SDL Hausa kenan, wanda ya zo muku daga nan birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sunana Isa Randawa, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Zainab Suleiman da ke jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya shirin. A nan nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi. Bisalam.